Babu shakka zukata ba za su manta da irin hali na kunci, hali na tashin hankali da al'umma suke a cikinsa ba. Amma shi ɗan adam wanda yake musulmi yana da zuciya da ta sha bamban da wanda ke ba musulmi ba. Ɗan adam wanda zuciyarsa take cike da imani, ɗan adam wanda constitution ɗinsa yake littafi ne na Allah Subhanahu wa ta'ala, a dukkanin wani abu da zai taso masa yana gudanar da shi ne, yana fuskantarsa ne daidai da koyarwa ta Allah Subhanahu wa ta'ala, daidai kuma da irin ta'amuli da Annabi sallallahu alaihi wasallama yi masa umarni da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce yake cewa: ajaban li amril mu'min, inna amrahu kulluhu khair. Mamakin al'amarin mumini, lallai al'amarin mumini dukkaninsa alkhairi ne. In asabatuhu as-saga shakara fa kana khairan la. Idan abun farin ciki ya samu mumini, sai ya gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala, wannan sai ya zamto alkhairi a gare shi. Wa in asabatuhu ad-dara sabara fa kana khairan la. Idan bakin ciki, damuwa, tashin hankali, musiba, bala'i, annoba ta same shi, to sai ya haƙuri, ya miƙa lamarin sai zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, to wannan abin sai ya zamto alkhairi a gare shi. A da aka kaga wannan shine shaida da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar ga mutumin da yake mumini. To kenan duk wannan ibtila'in da muke ciki yau, ka waye gari ibtila'i na kashe-kashe, ibtila'i na garkuwa da mutane, ibtila'i na sace-sace, ibtila'i na rashi na amfanin gona, dukkaninsu suna nan a matsayin musiba, dukkaninsu suna nan a matsayin ibtila'i da Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarabe mu da shi. Wanda kuma duk mai duba a cikin littafin Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma yanayin hikima ta Allah Subhanahu wa ta'ala da yake gudanar da rayuwar ɗan adam a kai, ya san cewa wannan ibtila'in da muke ciki ba shine farko ba, sannan kuma watakila ba shine zai zamto ƙarshe ba. Domin in dai ko akwai rayuwa, to babu shakka akwai ibtila'i. In dai akwai numfashi, to babu shakka akwai jaraba. Idan ka ɗauko tarihi na ɗan adam da Allah Subhanahu wa ta'ala ya fara halitta, shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Allah Subhanahu wa ta'ala sai da ya jarabe shi, sai da ya fitine shi, game da Allah Subhanahu wa ta'ala ya nassanta haka a cikin littafinsa mai tsarki. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-jannati yanzu anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ku ɗan adam, kada shaiɗan ya fitine ku kamar yadda ya fitini iyayenku, wanda ya fitar da su daga gidan aljanna yana mai cire musu tufafinsu. Idan ka kalla, Annabi Adam shine farkon halitta, sai kuma na Hawwa. Allah sai ya ce: to kada shaiɗan ya fitine ku kamar yadda ya fitini iyayenku. Kenan tun a lahira aka fara jarabar ɗan adam, tun a gidan aljanna aka fara sanya ibtila'i ga ɗan adam. Allah sai jaraba Annabi Adam, ya gwada shi, ya hana shi cin itaciyar aljanna. Shaidan kuma sai ya jarabe shi, ya fitine shi, ya sa ya ci wannan itaciya. To kenan kakan Annabi Adam shine farkon wanda aka fara jaraba. Hakanan da aka zo ban ƙasa, ‘ya'yansa tsakanin Ƙabil da Habil, Allah Subhanahu wa ta'ala sai da ya jarabi Ƙabila, isan ya masa cuta ta hassada, wanda wannan ya bayu zuwa ga Ƙabil ya kashe ɗan uwansa Habil, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya nassanta haka a cikin Suratul Ma'ida. Allah ya ce: watulu alaihim naba bani Adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Har zuwa ƙarshen shafi na wannan ƙissa, wannan fefe da Allah Subhanahu wa ta'ala ya labarta a cikin wannan sura. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ibada labari dangane da wannan kisan da Kabila yayi, yake cewa: la tuqtalu nafsun zulman illa kana ala ibn adam al-awwal kiflun min damiha li'annahu awwal man sanna al-qatl. Yace babu wata rai wadda za a kashe a ban ƙasa face Ƙabila ɗan Annabi Adam yana da wani kaso na wannan laifin kisan da aka yi, domin shine farkon wanda ya fara sunanta kisa. Tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau, idan aka yi kisa bisa zalunci, to ɗan Annabi Adam Ƙabil yana da wani kaso, yana da wani kamasho daga wannan kisan da aka yi. Allah sai ya bashi zunubi a kai. Saboda ka'ida da Annabi ya ɗora mu a kai, wanda ya sunnanta aiki kyakkyawa yana da lada, yana kuma da ladan wanda suka koyi da shi. Haka na wanda ya sunnanta mummunan aiki yana da zunubinsa, kuma duk wanda ya koyi da shi akan wannan zunubin, shi ma Allah subhanahu wata'ala zai ba shi kamasho na wannan zunubi da aka aikata. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari kan cewa shi ibtila'i da ake jaraba bayi da shi abu ne wanda babu makawa. Bari ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa cewa dukkanin mutumin da i rayuwa salin alin ba tare da an jarabe shi ba, to ya tuntuɓi imaninsa. Shi sama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ashaddun nasi bala'an al'anbiya, thumma al'amthalu fal amthal. Mafi tsananin mutanen da ake jarabar su, ake fitinarsu da ibtila'i, su ne annabawa, sai wanda suke kusa da su a imani, sai wanda suke kusa da su a imani. To kenan idan kaga kana cikin jaraba yau yau daban, gobe ta daban, ko da yaushe kana cikin ibtila'i, to kan wannan ya baka tsaro, kada wannan ya baka firgici. Ka sani cewa idan kai haƙuri ka nemi lada a wajen Allah, wannan ya zamanto sanadiya na kankarar zunubi, watakila ya zamto sanadiya na ɗaga daraja. Idan muka kalli hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam masu yawan gaske, sai kaga kamar Annabi sallallahu yana raye ne tsakaninmu, kamar yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa waɗannan hadisan a cikinmu, saboda yawan ibtila'i da aka shiga ciki, musamman ma wannan yankin na jihar Sokoto, jihar Katsina, da abubuwan da suka faru a jihohin Borno. Kai ka ce Annabi sallam yana raye ne yake faɗa waɗannan hadisan, da ɗumi-ɗuminsu muke ganin su. Ka koma cikin hadisin da al-Imam Muslim ya fitar, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa: wallazi nafsi biyadihi la tadhhabu ad-dunya hatta ya'ti 'ala an-nasi yawmun la yadri al-qatil fi ma qatal wala al-maqtul fi ma qutil. Yace na rantse da wanda raina yake hannunsa, alkiyama ba za ta tashi ba har sai an samu wata rana ta zo wa mutane, mutum zai yi kisa amma bai san me yasa ya wannan kisan ba. Mutum za a tare shi a kashe shi amma bai san me yasa aka kashe shi ba. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce alharju, kisa, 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 kisa. Ka kalli abin da yake faruwa yau, mutum nawa ne zai bi hanya sai a tare shi, sai a kashe shi, sai a tare shi a harbe shi, a tare shi a ƙona shi. Shi wanda i wannan kisan, da za ka tambaye shi ka san wani, zai ce bai san shi ba ma, ban taɓa ganinsa. Kai ma da aka kashe ɗin, da za a tambaye ka me yasa wane ya kashe ka, sai ka ce wallahi tun da Allah ya halicce ka baka taɓa ganin ma mutum mai kama da shi ba. Shin wannan hadisin ba gaskiya bane ba? Gaskiya ne. Shine abin da yake faruwa a yanzu. Hakanan a wani hadisi na Imam al-Bukhari, hadisin Abu Hurairah dai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa la taqumu sa'atu hatta yuqbada al-ilmu. Alkiyama ba za ta tashi ba har sai ya zamto an ɗauke ilimi. Kamar yadda Annabi ya faɗa a wani hadisin, ɗauke ilimi ba shine Allah ya tattare takardu a neme su a rasa ba, hanyar rasuwan malamai. Inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min sudur rijal Walakin yaqbiduhu bi qabdil ulama. Ya wayi gari bijimin malami a gari ya rasu, maye gurbinsa abu ne mai wahala. To ta haka Allah yake ɗauke ilimi. Ta Annabi ya faɗa wannan hadisi. Wa takthura zalazil, haka nan girgizar ƙasa za ta yawaita. Wa yataqarabu zaman, zamani zai zamanto kusa da kusa, lokaci zai zamanto a kusa. Kana waye gari, kafin ka gama abin da kake sai ka ga magariba ta yi, rana ta faɗi. Kana kwantawa sai ka ji an ce as-salatu khairun minan nawm. Haka zamani zai kasance a kusa da kusa. Annabi ya faɗi wannan. Sai Annabi ya ce wa tazhar al-fitan, fitintinu za su bayyana waɗanda ba ku taɓa jin su ba. Abinda da ba ka taɓa tunanin zai faru ba, sai kaga zai faru. Wa yake da tunanin cewa yau idan zai bi hanyar garinsu ya tafi gida, yana ganin cewa wane zai tare shi? Amma yau sai garinku ya gagare ka shiga. Na sha ba da misali, lokacin muna makaranta Albayan a Jos, ba na tashi tafiya sai bayan sallar isha. Zan tashi daga Kano tafi Jos. Amma yanda kuɗi kace da mutum bayan sallar isha ya ɗauki hanyar da zai, ba zai tafi ba, saboda rashin aminci. Haka na Annabi ya ce wa yakthur alharaj, sannan alharaj zai yawaita. Shine mai alqatl, kisa, kisa. Duk inda aka wayi gari a kullum a kashe wannan, a kashe wancan, ba tare da ya aikata wani laifi ba. Hakanan akwai wani hadisi da Imam Ahmad da Ibn Majah da Hakim suka rawaito, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna bayna yaday sa'ati al-harj, tsakanin tashin alkiyama akwai kisa da za a yawaita yi. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambaye shi menene alharj, sai ya ce kisa nake nufi. Annabi sai ya musu bayani, ice ba fa wai ku kashe mushriki ba, musulmi ya ɗauki makami ya kashe wanda ba musulmi ba. Ice a nufin shashin musulmi ne zai dinga kashe shashi. Tsakanin musulmi wanda yake da'awan musulunci ya ɗauki makami ya kashe ɗan uwansa musulmi. Ice hatta yaqtula rajulu jarahu wa yaqtul ammahu wa yaqtul buna ammihi, har sai mutum ya kashe makocinsa, har sai mutum ya kashe ɗan uwan mahaifinsa, har sai mutum ya kashe ɗan ɗan uwan mahaifinsa. Da Hausa muna cewa baffa, shine wanda yake da alaka da mahaifinka. To sai mutum ya zo ya kashe shi, sai mutum ya kashe ɗan uwan mahaifin nasa. Sabanin sallam suka ce yanzu muna da hankalinmu za mu aikata wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa a'a, waɗanda za su aikata haka babu wani hankali a tare da su. A'a, mutane ne waɗanda suke ƙasƙantattu a cikin al'umma, su ne waɗanda za su aikata wannan. Malaman da suka yi sharhin wannan hadisi suka ce abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi cewa waɗanda za su aikata haka akwai nau'i na jahilci a tare da su, cewa jahilci ya yi musu katutu, jahilci ya mamaye su, jahilci ta dukkanin ɓangarori, ta rashin sanin hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala, ta rashin sanin ƙimar rai a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Domin ko wanda ya san ƙimar rai guda ɗaya ba zai kashe ta ba. Domin Ka'aba da muke zuwa mai ɗawafi da ita, mu kewaya ta, ran mumini guda ɗaya, da ka kashe ran mumini guda ɗaya gwanda ka je ka rushe Ka'aba. Domin girman ran mumini guda ɗaya ya fi Ka'aba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da maka rashin sanin ƙimar ɗan adam shine zai bayu wani sai ya kashe ɗan uwansa, wani ya kashe maƙocinsa, wani ya kashe ɗan maƙocinsa. Duk waɗannan abubuwa sai zamto sun faru. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam isa ke faɗar dalilan waɗannan abubuwa, ike cewa tsakanin tashin alkiyama sayati ala nasi sanawatun khadda'at, akwai shekaru na yaudara na ƙarya da za su zo mutane kafin tashin alkiyama. Yusaddaqu fiha al-kadhib, Wanda yake tataccen maƙaryaci sai a dinga gasgata shi, wanda yake kuma mai gaskiya sai a dinga ƙaryata shi, wanda yake maha'inci sai a bashi amana, wanda yake amintacce kuma ba za a bashi amana ba. Wannan ba shi ne rayuwar da muke ciki ba? Duk gaskiyarka, duk amanarka, duk mutuncinka, idan ba ka da abin hannu, kai ba amintacce ba ne ba. Za ka yi magana a ce ku ƙyale shi, maƙaryaci ne. Amma wani wanda yake da abin hannu ko yake da mulki ko yake da wani abu na matsayi zai yi ƙarya, duk wanda suke wajen sun san ƙarya ya faɗa, amma za su dinga girgida kai kamar ƙadangaru, suna cewa haka ne ƙwarai kuwa, alhali sun san ƙarya ya faɗa. To wannan Annabi sallam ya bada wannan labari. Ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi wani point mai kyau. Wanne ne? Sai ce wa yantiqu fiha ruwaibida. Sannan a ruwaibida za su zamto su ne masu magana. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce wa ruwaibida? Sai ya ce a rajulu tafih ya takallam fi amri al'amma, mutum da bai isa komai ba amma zai dinga sa baki a makoma al'umma. Mutumin da gidansa ba zai iya riƙewa ba, amma su ne manya a cikin al'umma, su suke zama su yi rubutu, su yi signing, kaza za a yi, su ne waɗanda duk al'amarin al'umma da makomarsu yake a hannunsu. To kai ka ce wannan hadisan da 'yan Najeriya take, idan ka kalli yanayin tsari na shugabanci da muke ciki, wani ƙasƙantacce ne, tsohon ɗan daba ne a cikin mutane, amma sai a zo a ce yau shine wane, an naɗa masa wani mukami, shine zai zauna a teburi, local government guda tana ƙarƙashinsa, sai abin da ya ci, duk yadda ya dama haka za a ci. A lokacin da a wannan local government ɗin za ka ga duk wani ɓangare na ilimi akwai wanda sun kai ƙarshen wannan ɓangaren, amma kuma da za su haɗu su yi magana, shi wannan wanda watakila sakandare ce da shi, watakila ma ta cuwa-cuwa ya je ya haɗa, maganarsa sama take da maganar waɗannan ma'abota ilimi. To shi ne da abin da Annabi sallallahu yake nufi a nan, cewa akwai bida a rajulu tafi ya takallam fi amri al'amma, kamar yadda Annabi ya faɗa a wani hadisin cewa idza usnida al'amru ila ghairi ahlihi mai fantaziru sa'a. Duk sanda aka jingina wani al'amari zuwa ga wanda yake ba ma'abocinsa ba, to ku jira tashin alkiyama. A wani hadisin da al-Imam Muslim da Ahmad suka fitar, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake fito da wasu abubuwan a fili, yake cewa ya ati umara yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'marun. Yace a wannan lokaci za a samu shugabanni yaquluna ma la yaf'alun, suna faɗar abin da ba za su aikata ba. Ya san cewa ƙarya yake, abin da ya lissafa ba zai iya gudanar da shi ba a tsarin mulkinsa, amma sai zo ya ce za mu yi muku kaza, irin abin da tun muna yara ake faɗa. Wani ɗaya daga cikin gwamnoninmu ya faɗa wai za mu yi muku famfo na fara da nono. To kaga yaushe za a yi famfo na fara da nono? To kaga ya kulu na ma la yaf'alun, su faɗa abin da ba za su iya aikata shi ba. Sannan wa yaf'aluna ma la yu'marun, abin da kuma aka yi musu umarni ba shi za su aikata ba. To duk waɗannan hadisan mun kasu ne saboda kai a matsayinka na musulmi ka zamto kana da wani guziri na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa wannan abubuwan da suke faruwa kada su baka tsoro, kada su razana ka, kada su rusa maka ainihin bishin da kake da shi na rayuwarka. Kada wani abu ɗan ƙura da za a tayar ya zamto ta sa ka razana, ka rikice. Duk wani abu da ka tsara na filan na rayuwarka ka ce to wannan abubuwan suna faruwa, mai zan iya ma a cibin ne a cikin wani kawai na saduda. To shi sa muka ambaci waɗannan hadisan, kasance Annabi ya ba da labari cewa kaza da kaza da kaza da kaza duk za su faru.
A cikin wannan al'umma tamu ta musulmai. Bayan ka, uwa musulmi, mu sani cewa shi ɗan adam wanda yake musulmi yana da bambanci da wanda ke ba musulmi, kamar da na ambata a farko. A lokacin da ibtila'i ya zo, wanda zuciyarsa bata cika da imani ba, sai ga gaba ɗaya hankalinsa ya tashi. Ta haka ne wani yake zuwa sai ya rataye kansa, ta haka ne wani yake zuwa ya sha guba, ta haka ne wani yake zuwa, kamar yadda ya faru a kwanan nan a Legas ne idan ban manta ba, mutum ya je ya fada cikin ruwa ya kashe kansa. Me yasa? Saboda ko dai kuncin rayuwa ko tashin hankali ko wani bala'i da ya same shi. To mu a matsayinmu na musulmi, ya ya kamata mu fuskanci ibtila'i idan ya zo mana? Abu na ɗaya cikin hanyoyin da ya kamata mu fuskanci dukkanin wani ƙalubale na jarraba, na bala'i, na musifa idan ya zo mana, shine mu sa a ranmu cewa shi ibtila'i sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala a cikin halittunsa. Babu wata halitta ta Allah subhanahu wa ta'ala wacce Allah subhanahu wa ta'ala bai jarabe ta ba. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki bayan alif lam mim, ya ce: a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Shin yanzu mutane za su yi imani a ƙyale su bayan sun ce sun yi imani, Allah ya ƙyale su kara zuba ba tare da ya jarabe su ba, ya fitine su, ya aika musu da bala'o'i iri-iri? Allah sai ya ce haka ba zai yiwu ba. Me yasa? Ya ce wa laqad fatanna alladhina min qabli, wanda suke kafin su mun jarabe su, mun fitine su. Me yasa? Da haka ne Allah subhanahu wata'ala zai masu imani, da haka ne Allah subhanahu wata'ala zai san waɗanda suke me makaryata a cikin imaninsu. Kenan iftila'i ga bawa sunna ce ta Allah subhanahu wata'ala wadda yake jaraba waɗanda ya zaɓa a cikin halittunsa. Abu na biyu da mutum zai yi a lokacin ibtila'i shine mutum ya dinga izina da 'yan uwansa, mutum ya dinga al'itibari bil akhari, cewa su wane da wane da wane ga irin ibtila'in da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabe su da shi. Idan ka ɗauko Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da tarihi na annabawa, cike yake da bayani na irin ibtila'i da jarabawa daban-daban wadda Allah subhanahu wa ta'ala yi. Mu ɗauko Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a littafinsa mai tsarki irin maganar da mutanensa suka gaya masa. Annabi ya zauna shekara 950 yana da'awa, amma me waɗanda suka yi imani da shi ‘yan kaɗan ne. Wannan ibtila'i ne. Ka zo kai da'awa a matsayinka na annabin Allah, amma waɗanda suka yi imani ‘yan tsiraru ne a cikin mutane. Har ƙarshe waɗannan mutanen sai da suke wa Annabi Nuhu wonin, suka ce: la illam tantahi ya Nuhu latakunanna minal marjumin. Idan baka daina wannan abin da kake ba ya kai Nuhu, to lalle za ka kasance cikin mutanen da za mu samu jefe su. Wannan ba ibtila'i ba ne? Ibtila'i ne. Malami da yake da'awa, ko da'awa ma mutum yake, ba ma annabi ba, a ce kana cikin da'awa su ce malam ko ka daina wa'azin nan ko kuma mu rufe ka da jifa, kaga ai kai da ibtila'i. Balle kuma annabin da Allah subhanahu wata'ala ne ya aiko shi. Haka na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da iwa mutanensa wa'azi, ija hankalinsu, su ma jawabin da Allah ya bayar dangane da amsar da suka bashi, suka ce: fama kana jawaba qaumihi illa an qalu qtuluhu aw haqiquhu fa anjahu Allahu minan nar. Gumaka suke bautawa. Ta fuskar tattaunawa Annabi Ibrahim sai da ya kure su, domin da ya zo Isa gatari isassare su, suka zo suna tambaya cewa ya ku tambaye su mana, ga babban su nan ku tambaye shi idan yana magana. Suka sun da kai suka ce ai ka san dai ba sa magana. Kaga ai ƙarshen ƙurewa kenan. Amma ƙarshe maimakon su imani sai suka ce me? Suka ce ku kashe shi sannan ku ƙone shi. Amma Allah sai ya tseratar da shi daga wannan wuta ɗin, domin har sun haɗa wutar sun jefa Annabi Ibrahim, amma Allah ya sa wannan wutar ta zamto mai aminci da sanyi ga shi Annabi Ibrahim. Shi ma Annabi Nuhu ba da ban Allah ya hallakar da su ba, me za su yi masa? Jefe shin za su. Haka nan Annabi Lut alaihi salatu wassalam shi ma ya da ibtila'i a cikin rayuwarsa, har ma mutanensa suke cewa da shi la in lam tantahi ya Lutu la takunanna min al mukhrajin. Idan baka daina abin da kake ba ya kai Lutu, lalle zaka kasance cikin mutanen da za mu kore su daga wannan gari. Kuma dama ɗabi'a ce ta waɗanda ba sa son su karɓi gaskiya, idan an kai su bango sai su ce za mu kore ka. Sannan sunna ce ta annabawa Allah subhanahu wa ta'ala, duk sanda suka bayyana sai Allah ya jarabe su da mutanensu su yi yunƙuri na su kore su daga wannan gari. Shi yasa ma hadisin na Aisha, hadisin Bukhari, Waraka bin Nawfal ibn ammi Khadija, da annabi ya je ya gaya masa abin da yake gani, sai yake cewa da annabi sallallahu alaihi wasallam, laitani akunu hayyan idh yukhrijuka qaumuk, da ma ina da rai lokacin da mutanenka za su fitar da kai, za su kore ka. Annabi ya mamaki, dan dangi ne, dan asali gaba da baya, amma za a iya korarsa daga Makka. Sai Waraka ya gaya masa cewa babu wani mutum da izo da irin abin da ka zo da shi face sai an cuce shi an kore shi. To nan ma shi ma mutanen Annabi Lut suka ce idan baka daina ba za mu fitar da kai mu kore ka daga wannan gari. Kaga wannan shi ma ibtila'i ne. Haka na Annabi Musa da Fir'auna, bacin Fir'auna ya sha ƙasa a cikin muƙabalar da aka yi tsakanin shi da Annabi Musa, har ta kai ga masu rabon imani sun yi imani sun shiga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Fir'auna nan ma sai da i jarrabe su da kalmominsa, ice qala amantu lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi 'allamakum as-sihr walau qatta'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wala usallibannakum fi judu'in nakhli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu 'adhaban wa abqa. Kaga wannan ma ibtila'i ne, cewa ko dai ku dawo baya ku yi ribos daga wannan imanin naku, ko kuma na yayyanke hannayenku, na yayyanke kafafuwanku, sannan na rataye ku a bishiyar dabino. Kaga ibtila'i ne. Banda Allah ya halakar da Fir'auna, da ya yi wa waɗannan musulman haka, da ya yi musu wannan ta'addancin. Hakanan kissa na Ashabul Ukhdud da Allah subhanahu wa ta'ala ya labarta mana a cikin littafinsa mai tsarki, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum illa ay yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari na wannan kissa na ashabul ukhdud, wanda laifinsu shine mai imaninsu da Allah. Amma aka haɗa rami, aka haƙa yayi zurfi, aka sa wuta ta kankama a cikin wannan ramin. Idan ka ɗauki wannan abin da aka yi musu zai tuna maka abin da aka yi ‘yan uwanmu a wannan gari na Sokoto. Aka jefa waɗannan mutanen cikin wannan ramin, haka suka babbake, suka ƙone ƙurmus, suka soye. Mene sa? Saboda imaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Ga hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, yake cewa wani mutum da yake ya kasance akwai mutane suka gabace ku, ana zuwa da zarto a sa mutum a tsakiya, a sa zarto ya raba shi gida biyu, amma wannan baya sa ya ja da baya akan imaninsa, baya sa ya waiwaye Akan imaninsa. To duk waɗannan ibtila'i ne da waɗanda suka gabace mu suka fuskance shi. Haka mu ma tun da kan Annabi sallallahu alaihi wasallam muke ta haɗuwa da me? Da ibtila'i. Annabi ya haɗu da ibtila'i a da'awarsa tun a Makka, an shaƙe shi, an ɗauko mahaifa yana sujjada an zuba masa, ya je Ta'if an rufe shi da jifa, an faffasa masa gwiwoyi, an zo Uhud an karya masa haƙora, an tunkuɗa shi rami. Amma saboda ƙaunarsa ga al'umma, Annabi bai taɓa yi musu mummunan baki ba. Da abin da ya faru a Ta'if ya faru, mala'ikan duwatsu ya ce Allah ne ya aiko ni, umarni kawai za ka yi waɗannan duwatsun da sa su haɗe musu, su danne su. Annabi ya ce a'a, ina fatan Allah ya fitar daga tsatsansu waɗanda za su bauta wa Allah ba tare da sun yi shirka ba. Saboda tausayi da ya cika zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ba su sanni ba. Wannan abin ya sa wannan tasliya, Allah ya ba shi tasliya, abin da ya kwantar masa da hankali. Sai Allah ya aiko masa aljanu, sai suka musulunta. Shine dalilin saukar suratul Jin. Allah ya nuna masa cewa wannan saƙon naka ba idan mutane ma sun ƙi karɓa, to aljanu za su. Sai ga aljanu sun zo, Annabi yana sallah, sun zo sun karɓi musulunci, kuma sun shiga cikin mutanen suna yaɗa da'awa. Allah ya ce ban ƙyale ka haka ba, cikin abin da aka yi masa yayi haƙuri a Ta'if, Allah sai ya Isra'i da Mi'raji da shi. Duk wannan yana babi na at-tasliya, kwantar da zuciya da hankalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan sahabbansa babu irin wahala da ibtila'i da Allah subhanahu wata'ala bai jarrabe su da shi ba. Kenan abu na biyu idan ba a manta ba shine me? Al-i'tibar bil akharin. Cewa mutum duk wani ibtila'i da ya same ka, to ka tuna cewa ai wane ma irin wannan bala'in ya same shi, amma ya yi haƙuri. Ƙarshe mai wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan makoma tana ga masu tsoron Allah subhanahu wataala. Abu na uku cikin abin da ɗan adam zai yi a lokacin ibtila'i shine arida bi amrillahi wa qadarihi, yadda da lamarin Allah subhanahu wataala da kuma abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara masa. Mun karanta cikin rukunin imani, rukuni na shida shine mai al'imani bil qadari khairihi wa sharrihi, imani da kaddara alkhairi da kuma me, da kuma abin da yake sharri ne. Dama shi kaddara ba kawai sai abu mai kyau ba ka ce a wannan kaddaran mu ce, amma ka kyau kuma ka ce ba kaddaran mu bace ba. Allah ce ya balawnahum bil hasanati was sayyi'at. Ibtila'i yana kasancewa da abu mai kyau, yana kuma kasancewa da abin da yake mai mara kyau. To haƙuri da kaddara Allah subhanahu wa ta'ala abu ne mai kyau a lokacin bala'i, abu ne mai girma a lokacin ibtila'i. Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, Allah ya jarabe shi, duk da wasu zantukan Isra'iliyat ne, amma dai akwai hadisan da suke masu kyau, irin hadisan da Imam Nasa'i sa Imam Hakim suka fitar, cewa yayi rashin lafiyar da a wasu ruwayoyin an ce shekara 13, a wasu ruwayoyin shekara 18 yana rashin lafiya. Ta kai ga danginsa wanda suke na kusa da shi sai da suka guje shi. Matarsa ita kaɗai take ɗawainiya da shi, take kula da shi a cikin wannan jinyar tasa. Amma bai yi raki ba, amma bai yi butulci ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, sai yadda cewa wannan ƙaddara ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa. Shi ya sa ma Allah sai ya masa stamp na girma, ice inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab. Lallai mun same shi mai haƙuri, ni'mal abdu, madalla da wannan bawa. Kenan kai ma a matsayinka na musulmi, idan bala'i ya taso ya faru, to ka zamto mai haƙuri bi qada'illahi wa qadarihi. Shi yasa Imam al-Hafiz al-Hakami yake faɗa cikin Sulamul Wusul, yake cewa kullu shay'in bi qada'in wa qadar wal kullu fi ummil kitabi mustatar. Duk wani abu da kake gani bi qada'in wa qadar, Da hukunci ne da kuma kaddara na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wal kullu fi ummul kitabi mustatar, komai da ka sani Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta shi a cikin mai ummul kitab. Abu na huɗu cikin abin da zai a lokacin bala'i shine athabatu wa husnul zanni billah, tabbatuwa akan daidai da kuma kyautatawa Allah subhanahu wa ta'ala zato. Ɗan adam da bala'i ya same shi, to kada ya rawa akan imaninsa. Irin abubuwa da dama da suke faruwa, bala'i ya zo ana kashe mu, wani sai zuciyarsa ta rawa, sai imaninsa ya kwanci, sai ya ce ai gashi can ana ba da maganin bindiga, ai gashi can ana ba da maganin kaza. Wataƙila wani abin sai an yi surkulle, wani abin sai an yi tsafe-tsafe, wani abin sai an yi ƙulle-ƙulle, wani abin sai an je an ga malami mai gani har hanji ya yi shirkarsa, sannan me zai baka. To wani shi kuma akan ya kare kansa ya yadda ya sauka daga hanya. To kaga wannan babu mai asabat, babu tabbatuwa akan addini. To shi kuma da lokacin ibtila'i da lokacin da ba ibtila'i ba, ana so bawa ya tabbata akan addininsa, ba a so imaninsa ya rawa. Sannan ana son bawa ya zamto yana kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa lokacin da Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya rasa Annabi Yusuf, aka zo shi ma Bunyamin nafsu shai, abubuwa duk suka faffaru, amma bai muna da zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Irin abubuwa da dama da zaka gamu yau idan bala'i ya zo, wani za ga hasbitar baki yake imuna na lafazi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wani ya ce kamar ni kaɗai ne, na yau kaza ya same ni, ban fita daga wannan ba, kuma gashi an sake jarabata da wani. Kaga mutum yana raki, yana so ya muna na lafazi, muna na kalmomi a haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma Annabi Yaqub alaihi salatu wasalam ba haka yi ba. Allah ya ba da labari sai ya ce qala bal sawwalat lakum anfusukum amra fa sabrun jamil. Sai ya ce asallahu an ya'tiyani bihim jami'a. Yace wannan zuciyarku ce, annafsu sawwala ce. Domin daga cikin nau'ika na zakata akwai as-sawwala. Sawwala ita ce ta sa Qabil ya kashe mai Habil, fa sawwalat lahu nafsuhu qatla akhihi fa qatalahu. Da nan ma sai Annabi Yaqub ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amra, zuciyarku ita ta ɗarsa muku wani abu. Yace amma me fa sabrun jamil, mu abin da ya kamace mu shine haƙuri wanda yake mai kyawu. Asallahu an ya'tiyani bihim jami'a, da sannu Allah zai dawo mun da su baki ɗaya. Yusuf ya tafi, Bunyamin ya tafi, to ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya dawo mun da su baki ɗaya. Kaga wannan menene? Kyauta zato ga Allah subhanahu wata'ala. Abu na biyar cikin abin da ya kamata mu kalla a lokacin ibtila'i shine jira ga samun ladan Allah subhanahu wata'ala. Cewa bawa a duk inda yake, inda ibtila'i ya same shi, to idan ya haƙuri, ya jure, ya nemi wannan lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi lada akan wannan ibtila'in da ya masa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yake cewa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati wa yu'zim lahu ajra. Duk wanda ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai kankare masa laifukansa, sannan Allah subhanahu wa ta'ala zai girmama ladansa. Haka na Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wata ayar ya ce wasabirina fil ba'sa'i wad dara'i wa hinal ba's. Menene sakamakon su? Sai ya ce ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Wanda suke as-sabirin, masu haƙuri, fil ba'sa. Malamai suka ce al ba'sa duk wani bala'i da zai same ka idan bai taɓa jikinka ba sunansa alba'asa.
Kai imajin komai, duk wani abu da ka sani cewa jaraba ce, in dai bai taba jikinka ba sunanta albasa wadda da kuma cutar da za ta taba jikinka. To Allah ya ce masu haƙuri a dukkanin waɗannan ɓangarorin da kuma lokacin tsanani, Allah sai ya ce su ne wanda suke da gaskiya a imaninsu, sannan su ne haƙiƙanin masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To kenan bawa a lokacin ibtila'i yi haƙuri domin ya sami ladan Allah subhanahu wa ta'ala, yi haƙuri domin ya samu ɗaukakar daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani hadisi ingantacce yake cewa duk wani abu da zai samu mumini na ɓacin rai, na baƙin ciki, na zazzaɓi, na ciwon kai, Annabi ya ce kai ko ƙayar da mutum zai taka yau, ɓacin rai kawai ka ji a zuciyarka, baƙin ciki ya ɗarsu a zuciyarka, ka yi haƙuri akan wannan baƙin cikin, ka nemi lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, face sai wannan Allah ya baka lada a kai, kuma sai Allah ya kankare maka zunubinka. Na kuma ga abubuwan da muke ciki na bala'o'i, na kashe-kashe, na ta'addanci da ake wa al'umma. Kenan kaga idan mutum ya yi haƙuri ya nemi lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, to babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi lada akan wannan. Abu na shida da ya kamata mu kalla a lokacin ibtila'i shine mutum ya dinga ji a zuciyarsa cewa me annal ayyama duwal, cewa duniya sauyi-sauyi ce. Kamar yadda muke cewa ba kullum ne ake kwana a gada ba, wata ran ka kwana a gado, wata ran a tabarma, wata ran ma a ƙasa za ka kwana, wata ran a kan titi za ka kwana. Kuma wannan shi ake cewa sira'ud daf'i, walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. Shine sira'ud daf. Ma'ana idan kawai kana zaune ne ba wani abu da yake samun ka, to mutum zai sakaci ne. Duk sanda aka ce ga wani ƙalubale na fuskantar ka, to a lokacin kwakwalwarka take yin aiki. Shi yasa suke cewa daga cikin abin da yake kawo ibda'i, ƙirƙira, shine mutum ya tsinci kansa cikin haɗari. Idan kana cikin haɗari to kwakwalwarka za ta yi ta aiki ne, kaza ya kamata na yi, a'a wannan bai dace ba, ga abin da zan yi din me, don mutum ya samu saiti ya tsira. To haka ɗabi'a ta sara'ud daf'i take. Idan aka baka kara zube, to za ka shantake ne, ka miƙe ƙafa ba tare da ka yi wani aiki wanda zai taimake ka ba. To haka duniya take, a duniya duwal, yawmun laka wa yawmun alaik. Yau naka ce, gobe me a kanka take, gobe nauninka ne. To wannan shi ma dole mutum sai ya dinga jinsa a zuciyarsa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a littafinsa mai tsarki yake cewa in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. Idan yau kun ji zafi, su ma me suna jin zafi. Yau idan kana cikin tsanani, to za ka dinga tuna, ah, ashe wane irin wannan bala'in da suka fuskanta haka suke ji su ma. Ai kamar mutumin da shi bai sanya azumi na me na nafila ba, sai dai a haɗu me sai a haɗa a Ramadan. Wani zai ce shi kai wannan farandile ɗin ba da ni ba, wanda dai ma haɗa a wasan kofi. An haɗa a Ramadan, to wannan na kowa da kowa ne zai yi. Wani idan ya ji yunwa sai ya ce kai azumin nan ashe ma akwai masu ƙoƙari gaskiya, a ce duk Litinin sai wane ya azumi, ko duk alamun sai wane ya yi. To wannan shine mutum zai kalla. To amincin da kake ciki yau idan aka ce babu shi, sai ka dinga tuna ni'imar Allah, ka ce kai ashe Allah ya bar mu cikin ni'ima ne. Wani na ganin ga lafiya ga kwanciyar hankali, zai fito waje duk tsananin zafi, ya fito ya shimfiɗa tabar masa kwanciyarsa, ba mai cewa tashi. Amma yau gashi idan da rana za a yi da daddare tana gasa shi, bai isa ya fito ya kwanta a ƙofar gida ba, sai ya ce ashe da a cikin ni'ima miki. To ɗan adam ya dinga tuna irin waɗannan abubuwa.
Me yasa? Dan ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ni'imar da kake rainawa, kake ganin ba komai ba ce, ƙarshe idan ka lissafa za ka ga babban ni'ima ce Allah subhanahu wa ta'ala ya bakka a cikinta. Gaba na ƙarshe, uwa musulmi, shine wani hanyoyi za mu bi domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mana waɗannan bala'o'i da muke ciki. Abu na ɗaya cikin hanyoyin da za mu bi Allah ya yaye mana, wajibi ne sai mun ƙanƙan da kanmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala domin ya yaye mana. Allah ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki cewa falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Dama lokacin da tsananinmu da bala'o'inmu da ibtila'inmu ya zo musu, tadarra'u, sun ƙasƙantar da kansu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan idan ibtila'i ya zo, abin da ake so bawaye shine ƙanƙan da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kakka ce ni matsayina matsayin Jibrili ne a cikin mutane, matsayina matsayin mala'iku ne, su ne wanda Allah ya ce la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'marun. Ka ce ai laifin su wane da wane da wane da wane ne. A'a, duk sanda aka ce ga ibtila'i ya zo, Allah ne kaɗai ya san dalilin suwa Allah ya saukar da wannan ibtila'in. Hadisi na Aisha da nan hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bada labari kan waɗanda Allah zai kifar da su. Na Aisha ta yi mamaki, ta ce, "Ah, ya manzan Allah, wane fa hanya ce ta biyo da shi, wane kasuwa ya zo ci, wane kaza, wane kaza." Annabi sai ya ce da ita, ba ruwan Allah, Allah haka zai kifar da su, sai dai mai kowane ɗaya daga cikinsu yi ba'athu ala niyyatihim, za a tashe su akan niyoyinsu. Haka nan Allah ya faɗa, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Kenan ni ko kai ko mu ba za mu ce babu hannunmu a cikin ibtila'in ba. Amma idan ya faru da mai ƙaramin laifi da mai babban laifi, dukkaninmu mai ƙanƙan da kanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya dube mu da idan rahamarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ije mana wannan mai ibtila'i da wannan jaraba da imana. Abu na biyu cikin abubuwan da zami Allah ya ɗauke mana shine ƙauracewa dukkanin wasu abubuwa waɗanda suke janyo halaka, ko waɗanda suke janyo saukan musiba, ko waɗanda suke janyo jarabobi da Allah yake wa bayinsa. Kowanne a cikinmu, abin da masana magana suke ce, almar'u adra bi nafsihi, mutum ya fi kowa sanin kansa. Ni na san laifukan da nake yi, kai ka san waɗanda kake yi, mu mun san waɗanda muke yi. To kowanne a cikinmu ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ya ga cewa ya kauce wa laifukan da Allah subhanahu wa ta'ala yake fushe da bayi idan sun aikata wannan laifi. Amma muna zamani ne waɗanda shi wannan sane yake yi, amma idan aka zo ana magana sai dinga cewa kaga waɗancan masu yanke mutane kawuna, ai ba su da imani. Ko jiya shigen wannan mai kama da wannan ya faru, na je za a yi min aski, sai ga wani shi ya zo, iyayensa sun masa faɗa, sun ce sumar da yake tarawa ya je ya aske ta. Sai zo yana zage-zage cewa ai an ma sa masa ido ne. Da ya tashi zai yi askin, sai aka ebe sumar, amma sai ya ce da mai askin ya tsaga nan tsakiya, an fahimta, nan a tsaga a shigo ciki, nan a tsaga a shigo ciki, sannan kuma kan a daddara shi haka haka aka daddara, sannan da ɗan wani gashin gemunsa ‘yan kaɗan a nan, sai ya ɗauko wani kyaure sai ya haɗe su, sai ya ɗaure, an fahimta, ya ɗaure gemu, sai abin ya zama ya miƙe haka. Ta abin da ya ban mamaki shine sai ga wani a gefe shi kuma ana zagin wannan da shi, shi ma kuma idan ka kalli kansa askin banza ne, amma gani yake wannan ba mutumin kirki ba ne. Ta.
Da abin sai ban mamaki, duk sanda yi magana sai in kalle shi, sai kuma in kalli wannan ɗin. To kusa rayuwar mu a haka take. Me ake cewa, abin da Hausa suke cewa, laifi tudu ne, sai ka take naka sai ka hango na wani. To kowanne a cikin mu yana da laifukan da yake aikatawa. Laifin da kake watakila shine dalilin wannan musiba ɗin. Laifin da shine dalilin wannan ibtila'in da Allah ya jarabe mu da shi. To mu haɗu gaba ɗaya mu daina. Shi sa wani sahabi yake faɗa, yake gayawa tabi'ai, yake cewa mun kasance a cikin zamani na mun kasance a cikin wani zamani da mutum zai yi laifi amma sai ga kamar dutse ne, katon dutse ne, kamar mu a Kano mu ce Dala da Gauran Dutse za su faɗo mutum. Ban san anan da wani dutse zan yi kwatance ba. Eh, Kwatarkwashi. To kamar mutum ya yi laifi sai a ce ga dutsen Kwatarkwashi zai faɗo masa. Haka sahabin ya faɗa, yace amma ko kun waye gari a lokacin da mutum zai katon zunubi amma sai ga kamar mai kuda ne ya zo zai wuce ta hancinsa sai haka. So da ba ma gani wannan fa yana faɗa lokacin tabi'ai ne, sabon yake gaya musu haka. To ina kuma mu yanzu? Laifin da mutum zai aikata, Allah ya laifin guda ɗaya kawai Allah zai iya tashin duniya a kansa. Ta amma sai ga dubunnai miliyoyin mutane suna aikata irin wannan laifin da wanda ya fi shi girma. To bawa wajibi sai ya tuba, ya ƙaurace wa laifi, domin shine hakikanin tsoron Allah. Khalli dhunuba sagiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna kamashin fawqa ardi shauki yahdhar ma yara la taqiranna sagiratan innal jibala min alhasa. Shine hakikanin tsoron Allah. Duk laifin da kai ya zamto ka girmama shi, kaka ɗauke shi a matsayin ɗan ƙarami. Shi sa malaman suluki suke cewa su babu wani a cikin zunubai, babu kaba'ir babu saga'ir. Wasu malamai, akwai masu faɗa ka musamman malaman suluki, suka ce su ba suna kallon zunubin ba, suna kallon wanda aka yi wa laifin. Idan Allah aka yi wato a wajen Allah babu laifi ƙarami babu laifi babba. To da ka ɗan adam ya dinga kallon wannan. Abu na uku cikin abubuwan da zami domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana wannan ibtila'in da muke ciki shine ya zamto muna tuna irin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada na ni'imominsa ga bayansa wanda suke masu tuba. Ga dukkanin wanda ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi lada wanda yake mai girman gaske. Ina fatan zan takaita a nan duba da yanayi, mala ya ce lokaci yayi. Abin da na faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, abin da ne kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mu ne. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Dukkanin abubuwan da suke fitintunu ne da jarabobi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, Allah ya katange mu. Waɗanda suke idan masu shirya ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da su. Idan ba masu shirya ba ne ba, Allah subhanahu wa ta'ala yi wa al'umma maganin su. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum. Tafadhal.